Assalamu alaikum, barkan ku dai masu sauraro, sanin ku da jimirin sake kasancewa da mu a labaran namu na yau. Kuwa za ku ji furcin da coach Xavi yayi na buƙatar magoya baya da su daina kwatanta ɗan wasa Lamine Yamal da ɗan wasa Lionel Messi, da kuma zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take yi akan ɗan wasa Lamine Yamal, duk a cikin wannan bidiyon. Amma dan Allah dan uwa, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka daure ka mana like, ka mana subscribing, don hakan ki zai ke bada dama ake sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan wannan channel ɗin. Xavi ya buƙaci magoya baya da su bar matashi ɗan wasa Yamal ya bunƙasa ba tare da matsi ba. Kocin Barcelona Xavi ya buƙaci magoya bayansa da kada su kwatanta matashin ɗan wasa Lamine Yamal da ɗan wasa Lionel Messi bayan da matashin ɗan wasa mai shekaru 16 ɗin ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca kaca-kaca a lokacin da Barcelona take fafutuka a yammacin Juma'a. Yamal ya tashi da wani yajin aiki mai ban sha'awa wanda ya tabbatar da dukkanin maki uku ga ƙungiyar ta Catalonia. Bare amfane ku ku kwatanta ɗan wasa Lamine Yamal da Messi ba. Coach Xavi ne ya jaddada hakan bayan wannan wasan. Gaskiya ne cewa akwai lokuta da ɗan wasan hagu ne wanda ya yanke jiki aka sanya shi a kusurwar hagu, kuma ɗan wasan yana ba da ra'ayin cewa yana da walƙiyan ɗan wasa Lionel Messi, amma yana da kyau kada a kwatanta ɗan wasan da shi saboda kwatancen ba zai amfanar da shi ba. A bisa duk wanda aka kwatanta ɗan wasa Lionel Messi da shi baya samun nasara, saboda Messi shine ɗan wasa da ya fi kowa kyau a tarihi. Don haka yana da kyau kada a kwatanta ɗan wasa Yamal da ɗan wasa Messi. Xavi ya mayar da wannan martanin ne bayan da ya ga kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca ya yabi ɗan wasan. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca mai suna Javier Aguirre, wanda ya yi magana bayan wannan wasan game da tsarin ɗan wasa Lamine Yamal. A wani furucin kocin da ya inda ya ce, "Na ga Messi lokacin da yana tare da ƙungiyar matasan Baka. Na gan shi kusan tsawon mintuna 5 yana motsi kamar bera. Bai daina zura ƙwallo a raga ba. Shi ma wannan matashin na yanzu ya kasance kamar bera. Shi ɗan wasan matashi ne kuma suna aiki mai kyau tare da matasa a nan kuma. Idan ɗan wasan ya ci gaba da hakan, to tabbas zai kawo ɗumbin farin ciki da yawa a Barcelona," ji kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca. Matashin ɗan wasa Yamal da kansa ya faɗa cewa ya yi mafarki domin ya zura irin wannan ƙwallon a raga. A halin yanzu Lamine Yamal ya kasance lantarki a Barcelona. A wani furucin matashin inda ya ce, "Na zo da gudu kuma na kai ƙarshen wucewa. Na yi ƙoƙarin barin mai tsaron gida ne sannan na ɗauki harbi. Hakan abu ne mai wuya, wasan yaƙi ne kuma mai wahala, amma ina nan don taimakawa ƙungiyar. Zura ƙwallo a raga a gaban magoya bayan mu mafarki ne a kullum," in ji matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Nasarar da ɗan wasa Lamine Yamal ya kawo Barca a halin yanzu ta ba da tazarar maki 5 kacal tsakaninta da abokar hamayyarta, wato Real Madrid. Ko da yake ƙungiyar Carlo Ancelotti na da damar ƙara faɗaɗa tazarar lokacin da za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo a daren Lahadi. Barcelona ta samu tayin da ya kai akalla kimanin euro miliyan 200. A halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na shirin yin rayuwa ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba, wanda zai bar ƙungiyar a kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani rahotanni da suke fitowa a kwanan nan sun bayyana cewa ɗan wasa Lamine Yamal shi zai mai gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe a PSG. A halin yanzu da wakilin matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya gana da hukumomin Barcelona a farkon wannan makon. A halin yanzu dai PSG na shirye-shiryen tafiyan Mbappe, wanda zai bar ƙungiyar idan kwantaragin shi ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma ana sa ran ɗan wasan zai iya rantaba hannu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yarjejeniyar da take tsakanin ƙungiyar da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ya kai kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 80. Ficewar Bafaranshen kuma, wato ɗan wasa Kylian Mbappe, za ta ceci PSG da kusan kimanin euro miliyan 200 a duk shekara, wanda zai bar ta da maƙudan kuɗaɗe domin siyan sabbin 'yan wasa domin maye gurbinsa. A cewar gidan jarida Marca Sport, sun sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, matashin ɗan wasa Lamine Yamal, inda shi wannan matashin ɗan wasa mai shekara 16 ya fito a matsayin babban ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda a halin yanzu ɗan wasan ya zura ƙwallonsa ta shida a kakar wasa ta bana a ranar Juma'a, yayin da Barca ta lallasa Mallorca a gasar La Liga. Irin wannan hazaƙan tauraron ɗan wasan ita ce abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ke nema, kuma an ce sun bayyana wa Barcelona cewa za su biya kuɗi da kai kimanin euro miliyan 200 domin ƙato ɗan wasa Yamal zuwa Faransa. Wakilin matashin ɗan wasa Lamine Yamal mai suna Jorge Mendes ya gana da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Joan Laporta a wannan makon, inda suka tattauna abubuwa da dama tare da wannan shawarar na PSG a cikin batun. Barcelona, wacce ta san sha'awar PSG, kuma tuni ta bayyana cewa ba za ta sayar da ɗan wasan ta ba Lamine Yamal ko ta halin kaka ga duk masu sha'awar matashin ɗan wasan a wannan bazaran. Barcelona ta saka kuɗi da kai kimanin euro biliyan 1 a yarjejeniyar shekara 3 tare da ɗan wasa Lamine Yamal a bara. A halin yanzu dai dangane Da bincike ga wanda zai maye gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe. Gidan jaridar 19 Min ta fahimci cewa akwai zaɓuɓɓukan 'yan wasa kamar irin su ɗan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ana ɗaukan wayannan 'yan wasan a wani ɓangare na maye gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe.